له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. A satin da ya gabata mun kwana ne a shafi na 35 cikin wannan littafi, kuma insha Allah yau ma za mu tashi akan wannan shafi, akan babu shikayatil jari. Babu shikayatil jari. Ina ganin an fahimci, an ga wurin ko? Babu shikayatil jari, wato babin da ke bayani game da koken makwabci. Makwabci ya kai kuka cewa makwabcinsa yana cutar da shi, ko makwabcinsa ya masa wani abu wanda bai ji daɗinsa ba. حدثنا علي بن عبد الله قال، an karɓo daga Aliyu ɗan Abdullahi ya ce, حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان قال حدثنا أبي عن أبي هريرة قال قال رجل، wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna li jaran yu'dhini, manzan Allah, ina da makwabci yana cutar da ni. Faqala, sai manzan Allah ya ce shi, in ɗalik, tashi ka tafi, wato ka tashi ka tafi gida. Fa akhrij mata'aka ila at-tariq, duk kayan gidanka da gado da kujera da komai da wardrobe da waye, duk ka fito da su ka kawo su ƙofar gida ka aje, wato gefen hanya. Fanṭalaqa, sai wannan bawan Allah ya tashi ya tafi gida. Fa akhrij mata'a, sai ya fito da dukkan kayan shi daga cikin gida ya kawo su bakin hanya ya aji. Fajtama'a an-nasu alaihi, sai mutane suka taru akan shi, sun ga yana ta fito da kaya yana ajiyewa. A ji ko menene sanadiyya, menene ya kawo haka. Wa suka ce, ma sha'anuka, me ya same ka? Ha? Mun tsallake babi ɗaya? To mun tsallake babi ɗaya, za mu koma baya. Babu la tahqiranna jaratun li jaratiha, babin da ke bayani akan kada makwabciya ta cutar da makwabciyarta, walau firsina shatin, ko da ko idan ta dafa kofatan akuya ne ko tinkiya, to ta samu ta ɗiban mata ta bata. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن معاذ الأشهلي عن جدته وتدرك كسا أنها قالت شلليتاتي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce da ni, ya nisa al-mu'minati, ya ku matan muminai, la tahqiranna imra'atun min kunna li jaratiha, kada mace a cikin ku ta cutar da ainihin mace wacce take makwabciyarta, walau kura'u shatin muharraqin, ko da ko ta bata ta san mata kura'u, wato cinya ta tinkiya ko ta akuya, muharraqin, wacce aka dafa. Wato idan ta dafa, to ta ƙoƙari ta ɗiban mata ta kai mata ita ma, domin ta samu ita ma ta sa a bakinta. Yana daga cikin haƙƙin makwabci akan makwabci, in ka dafa abinci ko yaya ne ka ɗan samu ka miƙa makwabcinka. A hadisan baya ko mun yi bayani, makwabci ɓangaren dama gida nawa? Gida 40. Ɓangaren hagu gida nawa? Ɓangaren gabas gida nawa? Ɓangaren yamma gida nawa? To duka makwabtanka ne. To amma sai manzo Allah ya ce aqrabu minka baban, wanda yafi kusa da ƙofarka to shi zaka fara ba. Duk abin da ka samu wanda zai dan sa kai ma ka dan sa a baki, a kai bakin salati, to yi ƙoƙari ka dan ba makwabcinka shi ma ya dan taba. Musamman irin wannan yanayi da muke ciki yanzu, yanayin tunumbayya ko.
In ka dan samu, sai ka dan tausaya mana kusa da kai, shi ma ya dan samu. Amma kada ka zamo al'ashaku, mai matuƙar rowa. Kai kanka ka sani kawai, domin shaɗan ne mai wannan, shaɗan ne yake maka alƙawarin talauci. In ka ba da za ka talauci, in ka ba da, in ka taimaka ma wani za ka tsaya ce, da haka ba za ka iya bayar ba. To mu zama masu taimaka ma makwabtanmu. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقري عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce manzan Allah ya ce: يا نساء المؤمنات، يا نساء المسلمات، ya ku matan musulmi. Can wurin ya ce يا نساء المؤمنات, nan kuma ya ce يا نساء المسلمات, duk ma'ana ɗaya ne. يا نساء المسلمات, manzo Allah ya faɗi hasu ce: لا تحقرن جارة لجارتها, kada makwabciya ta cutar da makwabciyarta, ولو فرسن شاة, ko da ko idan ta dafa ko fatan tinkiya ne, zan samu ta ba ta wani abu a ciki, ta ƙara romo, ta zuba romo da yawa, ɗan sa mata naman ko kaɗan ne, ta miƙa mata, ita ma ta ɗan lasa. In ta ɗan cinye ko ƙashin suwa ne ta cinye, ta samu biredi ta ɗora, kai ta ƙoshi ta. Amma kada mutum ya zama rowa, dan kaga wasu mata suna da rowa, hatta kwai in za a dafa za ga cikewa ƙuryar ɗaki ake a dafa. Akwai matar da muna wa'azi take cewa akwai wata mata da suka yi a makwabciyarta, in za a dafa kwai akwai abin da ake sawa a cikin wuta, in ana dafawa aka jefa shi a wuta zai dinga kanshi, to kanshin shi zai dode kanshin kwan. Ba za a ko albasa ne ta faɗi, na wanta abin da ta faɗi, in aka sa a wuta to ainihin kaurin zai fasa ɗakin, ba za a ji ƙanshin kwan ba. To zaka sai ta zauna a uwar ɗaka ta dafa kwanta, ta zauna ta cinye, to ta yi mursisi amma ba ta ci komai ba. Ka gani wannan salo ne na rowa. Eh, Allah ya tsare mu. Babu shikayatil jari, babun koken makwabci. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان قال حدثنا أبي، ya ce babana ya bani labari, عن أبي هريرة قال, ya ce daga Abi Hurairah ya ce قال رجل, ya ce wani mutum ya ce: يا رسول الله, ya ma'aikin Allah, إن لي جار يؤذيني, manzo Allah, ina da makwabci amma makwabcin nan yana cutar da ni. Yana daga cikin sa'adatu duniya, wato dacewa da samun rabo a duniya, rabo mai kyau, ka samu makwabci wanda baya cutar da kai. To idan ka samu mugun makwabci, to baka yi sa'a ba. Don haka ya ce إن لي جارا يؤذيني, ina da makwabci yana cutar da ni. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi: انطلق, tashi ka tafi, fa akhrij mata'aka ila at-tariq, ka fitar da kayanka a gefen, ka fito da kayanka a cikin gida, duk kayan da ka mallaka ka fito da su, ka kawo da su, ka kawo su ƙofar titi, ƙofar gida, ka aje bakin hanya. Fanṭalaqa, sai wannan bawa Allah ya tashi tafi. Fa akhrij mata'a, sai ya fito da kayansa gaba ɗaya, su gado, su kujera, su waye, duk kayayyaki ya fito ya aje bakin hanya. Fajtama'a an-nasu alaihi, sai mutane suka taru akan shi, ana wani lafiya, me yake faruwa, kaza kaza, ana ta surutu, hayya hayya, ana ta magana. Faqalu, suka ce da shi: ma sha'anuka, me ya same ka? Qala, sai ce: li jarun yu'dhini, na kasance ina da makwabci yana cutar da ni. Fa zakartu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai naje na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da intaliq, tashi ka tafi, fa akhrij mata'aka ila tariq, ka fito da kayanka gaba ɗaya ka kawo su bakin hanya. Faja'alu yaquluna, sai mutanen da suka taru a gefen shi tare da kayansa suka dinga cewa: Allahumma la'anhu, ya Allah ka tsine ma wannan makwabci, Allahumma akhzihi, ya Allah ka tabar da shi. Fa balagahu, sai labari ya isa wurin wannan makwabci. Fa atahu, sai ya dawo wurin, sai ya zo wurinsa. Fa qala, sai ya ce: irji' ila manzilik, ya ce koma gidanka, tattara kayanka dan Allah ka koma da su cikin gida. Fa wallahi, na rantse da Allah, la u'dhika Ba zan ƙara cutar da kai ba. Kaga manzon Allah ya kawo wata hikima ko? Idan aka ga makwabci ya fito da kaya ya dawo da su ƙofar gida, ma'ana makwabcin shi ya takura masa, baya jin daɗin zama da makwabcin. To wannan ke nuna mutane kuma za su ɗauki magana su ta yaɗa ta, shi ai wani ba bai sa a makwabci ba, makwabcin shi mugu ne, azzalimi ne, kaza kaza. To da labari ya kunnan bawan Allah nan, sai ya dawo ya ce, wani dan Allah tattara, ina ba zan ƙara cutar da kai ba. Kaga ashe ya san dama yana cutar da shi, da gangan yake yi. To hakan ya zama wa'azi da izina a gare shi dan ya gyara. Allah ya sa mu gyara. حدثنا علي بن حكيم الأودي قال يتي حدثنا شريك عن أبي عمر عن أبي جحيفة قال يتي شكا رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم جاره. Wani mutum ya kai kuka na makwabcinsa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ihmil mata'aka, ɗauki kayanka, fada'ahu ala tariq, ka sanya su a gefen hanya, faman marra bihi yal'anu, duk wanda ya zo ya wuce ta wurin kayan nan to zai la'ance shi. Faja'ala kullu man marra bihi yal'anu, sai ya zama duk wanda zai zo ya wuce ta wurin kayan inda wannan bawan Allah ya sa kayansa, sai ya la'anci wannan bawan Allah. Faja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai ce, ma laqitu minan nas, ma laqitu minan nas, me na haɗu da shi ga mutane, me ya same ni ga mutane? Faqala, sai ce, inna la'anatallahi fawqa la'anatihi. Ai ba wannan kaɗai ba ma, la'anar Allah tana sama da la'anar wa'annan mutane. Aka kenan duk wanda yake cutar da makwabcinsa, Allah shi ya fara la'anarsa kafin wa? Kafin jama'a masu la'ance shi. La'anar Allah tana sama akan la'anar mutane. Don haka mu kiyaye. Sun maƙala lillazi shaka, sannan sai ya ce ga wanda ya kai kukan nan, kufita, ya isa haka, bi ma'ana au na hau ko makamancin wannan magana, bi ma'ana kufita, ya isa maka, ba zan ƙara cutar da kai ba. حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا أبو زهير عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا الفضل يعني ابن مبشر قال سمعت جابرا يقول، يشنا جابر بن عبد الله yana cewa جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستعديه على جاره. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya kawo ƙarar shi, ya kawo ƙara ta makwabcinsa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bayna huwa qa'idun, wa ma'ana suna zaune tsakaninsu, bainar rukuni wal maqam, tsakanin rukuni a cikin Ka'aba da kuma maqamu Ibrahim, rukunul yamani da ainihin maqamu Ibrahim. Idh aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shi sai ga manzon Allah ya fuskanto, wara'ahu ar-rajulu, ya ce sai na ga wani mutum, muqawimin rajulan, yana tsaye tsayuwa irin ta mutum namiji, alaihi, kuma akan shi, a tare da shi, thiyabun bayadun, yana tare da tufafi farare, inda al-maqam, a wurin maqam Ibrahim, haythu yusalluna ala al-janaiz, lokacin da ake sallar janaza a wurin. Fa qabala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fuskanto, fa qala, sai ya ce, bayan manzon Allah ya zo, sai shi ainihin Jabir ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na baka fansar mahaifiya da mahaifiyata ya manzan Allah. Manin rajulul ladhi ra'aytu ma'aka muqawimuka, wane ne wannan mutumin da na ganka tare da shi yana tsaye tare da kai? Alaihi thiyabun bidun, yana tare da fararen tufafi. Qala, sai ya ce, a qad ra'aytahu? Manzo Allah ya tambaye Jabir, shin ka gan shi? Kaga manzo Allah a tunanin shi, manzo Allah ba kowa ya gan shi ba, amma Allah ya buɗe ma Jabir gani har ya gansa. Qala, sai ce, na'am, eh. Qala, sai mun Allah ce, ra'aita khairan kathira. Manzo Allah ce, wallahi kaga alkhairi, alkhairi mai yawa. Zaka Jibril, ai wanda ka gani ɗin nan mala'ika Jibril sallallahu alaihi wasallam, rasulu rabbi, dan saƙon Ubangiji na.
Manzo ne na Ubangiji. Ma zala yusini bil jari, kuma bai gushe ba yana mun wasiya ga maƙwabci, hatta zanantu, har sai da ne zaton, annahu ajilul lahu mirathan, cewa za a gaggauta bashi gadon maƙwabcinsa inda ya da yake nunawa maƙwabci zai iya gadon maƙwabci da ana gado, kuma in ana gadon ma da gaugawa za a yi sauri a raba gadon a ba maƙwabci, inda ana gadon maƙwabci ya gaji maƙwabci. A ga maƙwabci shine a haƙu, bi ma'ana yana daga cikin haƙƙi na maƙwabci, ta kai ga maƙwabci zai iya ma gadon maƙwabci inda ana yi. Babu man adha jarahu hatta yakhruj, babun wanda ya cutar da maƙwabcinsa har ya sa shi ya fita. Ka cutar da maƙwabcinsa har ya fita, ya ce kai, na ma siyar da gidan, na bar area ma, wannan mutumin ba alkhairi gare shi, kullum cutar da ni yake, na sa gidan a kasuwa saboda maƙwabcina. حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا أرطاة بن المنذر قال سمعت يعني أبا عامر الحمصي قال كان ثوبان يقول، ya ce ثوبان ya kasance yana cewa ma min rajulaini, babu wasu mutane guda biyu, yatasaramani, za su dinga jayayya a tsakaninsu, fauqa thalathati ayyami, sama da kwana 3, fa yahliku ahaduhuma, sai ɗayansu ya halaka, bi ma'ana ya mutu, fa mata wa huma ala dhalik min al-masarama, ya mutu ko kuma su mutu, wa huma ala dhalik, suna kan haka, min al-musarama, na jayayya da rashin jituwa, illa halaka jami'an. Manzo Allah ya ce face sai sun halaka gaba ɗayan su. Wa mami, wato ya zama akwai gaba, rikici tsakanin ka da wani, kuma har ku wuce kwana 3 kuna wannan gabar da ƙiyayya da hayaniya tsakaninku, ɗaya ya mutu ko kuma ku duka ku mutu, face sai kun halaka, imana sai kun tafi gidan wuta. Allah ya kiyaye. Wa ma min jarin yuzlimu jarahu, kuma babu wani makwabci da zai zalunci makwabcinsa, wa yaqharuhu, ya cutar da shi, hatta yahmilahu dhalika ala an yakhruja min manzilihi, har ya zama da cewa ya ɗora shi akan abin da zai ce kai, bar ma an fita daga gidan nan, bar gidan, illa halaka, face manzo Allah ya ce face sai wannan makwabcin ya halaka, imana ya shiga wuta. Ya zama da ka cutar da makwabcinka har ya ce bari ma ya bar gidan, wato ya fita ya ce kai, jarabar ta isa, fitinar ta yi yawa, ya tashi ya ce kai, na bar ma gidan, ko kuma ya ce na siyar da gidan, ko kuma ya ce kai, kuɗi na ya ƙare, ko kuɗi na bai ƙare wani haya, na bar hayan ma, na bar gidan, na je na kama wani, kuma duk saboda makwabcinsa. To wannan makwabcin lalle ya halaka, ya tafi. Allah ya sa mu gyara. Babu jaril yahudi, babu makwabci ba yahudi ko ba nasari, musamman irin rayuwar da muke yanzu a Abuja, za ka kana rayuwa makwabcinka Kirista, makwabcinka ba Yahudi, makwabcinka kafiri mushriki, to ya za ka yi? Kuma wata ran zai iya cutar da kai. Bari mu ji yadda manzo Allah ya ce. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا بشير بن سلمان عن مجاهد قال كنت عند عبد الله بن عمرو، na kasance a wurin Abdullahi dan Amru. Za ka ga wurin Amru ɗin nan ana sa Amurin ko, amma kuma akwai wawun a wurin. To wurin a lafzan in za ka karanta ba za ka ce Amurin ba, saboda zuwan wawun sai ka ce Amuru, sai ka komar da shi don ma. Ina fata an gane. Na wa gulamuhu yansalu shatan, ya ce bawa ko ɗa ga Amru ɗin nan, Abdullahi bin Amru, yana gyara tinkiya, bi ma'ana yana feɗe ta, yana gyara ta. Faqala, sai ce ya gulam, ya kai yaro, idza faragta, idan ka kammala gyara wannan tinkiyar, fabda bi jarina yahudi, ka fara bawa makwabcinmu ba yahudan, ka yanki wani abu a cikin tinkiyar ka fara kai masa. Faqala rajulun min alqawm, sai wani mutum daga cikin jama'ar Abdullahi bin Amr ya ce al-yahudiyyu, ba yahude?
Zaka fara bawa? Aslahaka Allah, Allah ya shirye ka. Kaga abin ya bashi mamaki. Al yahudiyyu aslahaka Allah, ba yahude, to Allah ya shirye ka ne. Qala, sai ce, sai shi kuma ya bashi amsa, sai ce inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yusi bil jari, yana yin wasiya da makwabci, hatta khashina, har sai da muka ji tsoro, aw ru'ina, har sai da muka ga annahu sayuwarrithu, cewa lallai shi ɗin nan zai iya ya gaji mutum, zai iya gaji makwabcinsa. Bi ma'ana akwai haƙƙi tsakanin wanda ba musulmi ba a matsayin shi na makwabcinka, ko da a ce Kirista ne ko ba Yahude ne ko ma wane ne, in dai makwabcinka ne, to idan ka dafa kai layya ko layya kai ko yanka kai a gidanka, sawa'an idan ka ɗauka ka bashi wani abinci, yana daga cikin ihsan, kyautatawa, kuma da ainihin jawo zukatansu wurin su fahimci addininka. Addini ne mai kyau, addini ne na mutuntaka. Akwai taswiya wurin haƙƙin jar a musulunci. Ba wai an ce don saboda ba musulmi ba ne kada ka kyautata mishi. A'a, ka kyautata mishi, ka ba shi abin da ka mallaka ko yaya ne, shi ma ya ɗan taɓa. Ya daga cikin haƙƙi tsakanin, ai Allah ne ya ga dama ya haɗa ku zama wuri ɗaya. Saboda haka in ka samu ɗan abin da ka ɗan yanka a gida, shi ma ka ɗan bashi. In an ɗan dafa girka wani abu mai kyau ne, ɗan bashi shi ma. Sai dai da yake rayuwar tamu ta bariki ta zama kowa ma tsoron kowa yake ji. A kana musulmi yanzu, makwabcinka ba musulmi ba ne, sai ka dafa abinci mai kyau sai ka mai ya ce a na kuci, kila an sa wani abu a ciki. Haka aminci ya rauni tsakaninmu, kowa na tsoron kowa, kura na tsoron kura kenan ake ci. To daga rashin amintuwa ɗin nan shi ya kawo. Amma su a wancan zamanin da a baya suna da amintuwa tsakaninsu, ba ka tunanin wani zai iya halaka ka wani, amma a wannan zamanin wanda kake tunani ma zai iya halaka ka. Allah kiyaye. Da haka sai a yi shi da taka tsantsan wurin kyautatawa.
Sai a ba su ɗanye a madadin
Madadin ai wannan ma ɗanyen ne. Da ya gama yankawa za a daddatsa nama, sai ya ɗiba ɗanyen sai aka ba su. Da haka idan kai yanka, in ka sa ka yanka kai laye da ita, in raƙumi ne, in rago ne, sai ka ɗan ɗiban musu ɗanyen sai ka ba su, sai su dafa su gyara. Babul ƙarami, babun karamci. حدثنا محمد بن السلام قال أخبرنا عبدة عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال، daga Abi Hurairah سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، an tambayi manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayyun nasi akram, waɗanne ne a cikin mutane suka fi karamci? Qala, sai shi akramahum inda Allah atqahum, mafi girma da karamci a wurin Allah shine atqahum, wanda suka fi su tsoron Allah. Shine Allah yake cewa inna akramakum inda Allahi atqakum. Babu bambanci tsakanin bakin fata da farar fata da jan fata, balarabe ne, bature ne, dan China ne, duk wani jinsin halittar dan adam babu wanda ya fi wani a wurin Allah illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Da haka manzo Allah ya nuni zuwa gare shi, wa yashiru ila sadrihi thalathu marrat. Manzo Allah ya nuna zuwa ƙirjin shi, ya ce at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna. Tsoron Allah yana ƙirji ne. A majalisar manzon Allah akwai baki, akwai fari, akwai balarabe, akwai bature, akwai dukkan wannan jinsin al'umma, duk kuma suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya faɗi wanda ya fi girma da karamci a wurin Allah shine atqahu, wanda ya fi tsoron Allah. Qalu, suka ce laisa an hadha nas'aluka, ba akan wannan muke tambayan ka ba. Qala, sai ya ce fa akramun nasi, mafi karamci da girma a wurin mutane, Ko a cikin mutane, Yusufu nabiyullah. Manzo Allah ya ce shine Yusuf annabin Allah. Annabin Allah Annabi Yusuf shine mafi karamci a cikin al'umma. Ibnu nabiyullah, domin shi dan annabin Allah ne. Ibnu Khalilullah, kuma dan baji daɗin Allah shine Annabi Ibrahim. Ai mun san waye baban Annabi Yusuf ko? Shine Isra'il ko? Yawa, Yaqub. Yaqub shine baban Annabi Yusuf. Waye baban Annabi Yaqub? Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka ne ko? Afwan, afwan. Baban Annabi Yaqub shine wa? Annabi Ishaq. Baban Annabi Ishaq shine wa? Annabi Ibrahim. Kaga shi annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, kuma kakan shi annabi. Eh, shine Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Yusuf. Haka duka ya hada. Kakan shi na biyu ma annabi, kakan shi na farko annabi, baban shi annabi, shi annabi. To kaga ai ba wanda ya hada wannan sai shi. Duk duniya ba wanda ya samu wannan sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma Allah ya karrama shi da kyau. Allah ya ba shi rabin kyau. Rabin kyau Allah ya ba Annabi Yusuf. Sai Allah ya sanya rabin kyan ya zama fitina gare shi, ta yadda mata in sun gan shi ma har su dinga yayyanke hannuwansu. Qulna hasha lillahi ma hadha illa malakun karim.
Ma hadha basharan.
Illa malakun karim.
In hadha illa malakun.
Malakun karim. Da suka gan shi kawai suka ce a wannan mala'ika ne, a mala'ika ma babba. Ka gani? To wannan shine ke nuna maka Annabi Yusuf Allah ya bashi wa'annan abu. Sannan kuma Allah ya bashi ilimi na accountant, accountancy. Shi in dai wurin lissafi ne da kiyaye kuɗi da yadda za a samu tattalin arziki, economic, shi economist ne. Don haka sai lokacin da tattalin arzikin ƙasar Misira ya yi rauni, sai ce ijalni ala khaza'in al-ard, ka sanya ni in riƙe taskokin ƙasa. Aka ba shi kuma wannan mukam, ya zama shine ke kula da tattalin arzikin ƙasan gaba ɗaya. To Annabi Yusuf ya shi Allah ya ba shi rabin kyau, Allah ya jarabce shi da rabin kyau da ya mai ibtila'i da kyan shi, har imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya ba shi kyau gaba ɗaya. In ka je ka karanta littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya, za ka ga ainihin siffofin manzon Allah gaba ɗaya, siffofin da Allah ya tattara masa. Duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah kyau. Duk duniya ba wata mace da ta kai shi kyau, ba wani namiji da ya kai manzon Allah kyau. Adala ainihi. In za a karanto maka zaka ji kaman kaka ga manzon Allah ne. Da haka kai addu'a Allah ya sa ka ga manzon Allah a mafarki, ka gan shi kuma da siffofin. Da haka ake so a karanta mutane littafin Ash-Shama'il. Idan aka karanta muku Ash-Shama'il, kada wani ya zo ya ce maka ya mafarki manzon Allah. To sai ya kawo maka shin yaya idanun manzon Allah suke, yaya goshin manzon Allah yake, yaya faɗin kirjinsa suke, yaya gashin manzon Allah yake, duk sai ya baka siffo. In bai baka siffofin da suka kauce ma wannan wanda ya zo a hadisan mu da sahabbai suka siffanta manzon Allah suka gan shi, domin su sun gan shi da idansu, sun san waye manzon Allah, kuma suka ba da siffofin shi gaba ɗaya. To idan ya ce maka ya ga manzon Allah, musamman yan bidiya, yan ɗariƙun nan makaryata, dan sun kawo cewa ma ana ganin manzon Allah ya kazatan. Wallahi na ji dan bidiyan da ya ce wai ana ganin manzon Allah ya kazatan da rana kirikiri, sai shehu ya ce maka ai ya ga manzon Allah, ai gashi ma ya gana da manzon Allah, yanzu ma manzon Allah ya bai wurin shi. Kai ka ji makareci. To manzon Allah ba a ganin shi, amma ana ganin shi a cikin mafarki. Za ka yi mafarki ka ga manzon Allah, kuma in ka kai shi ka gan shi da siffofin da aka siffanta shi da shi. Domin manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan baya yin kama da ni. Akwai wanda za su mafarki su ga shaydanu, irin su sun ga manzon Allah. Zo su ya ba su yanzu kamar salatul fati, ai shaydan aka gani. Eh, An kashe dan a mafarki wai ya ba da salatul fati. Kuma aka ba da salatul fati, aka ce ta fi alqur'ani sau 6,000. Ka karanta alqur'ani, kai kai, akwai abin da ya fi alqur'ani? Manzo Allah ya ce duk wani harafi ɗaya ba lada nawa? Lada 10. Ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana lada 100, 190 ko 200 da wani 190 ko? To ka gani, harafi 19. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya tsare mana imanin mu. Dan haka manzo Allah ya ce fa akramun nasi Yusuf nabiyullah ibnu nabiyullah ibn khalilillah. Qalu, suka ce laisa an hadha nas'aluka, ba akan wannan muke tambayan ka baya manzo Allah. Qala, sai ya ce fa an ma'adinil arabi tas'aluni, akan wato ma'adanai, gado irin ko nasal, wato tsatso da tushe na Larabawa kuke tambaya na? Qalu, sai suka ce na'am, eh. Qala, sai ce to fa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam. Wato zababbunku a zamanin jahiliya, lokacin jahiliya period, lokacin da ake bautar Allah tsirara a Ka'aba, lokacin da mutum zai an haifan mai ya mace kawai sai ya haƙa rami ya yanka ta ya binne ta a wurin, baya son a haifa mai ya mace, saboda a wurin su ya mace is liability, za ta zama mai nauyi ne kawai, shi ba ta yin noma, ba ta zuwa yaƙi, ba ta kaza, ai ba ta da amfani kawai.
Wanda lalle jahiliya zuwa haihu su.
Yawwa, ai ana yin alkawari ne tsakanin matan, in kin haifu ya mace to za a bar guda ɗaya. A jahiliya abin da suke kenan, za a bar guda ɗaya, sai uwar ta roƙa ta ce a bar mata ƙwaya ɗaya. To ta hanyar ƙwaya ɗayan nan ne sai a aurar da ita ga wani, shi kuma sai a aura. Amma an haifi su da yawa to za a kashe sauran. Shine ai Allah yake cewa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah ya ce fa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam. Zababbunku a jahiliya to su ne dai zababbunku a musulunci. Amma fa da dalili ɗaya, ya ce idza faqihu, amma idan suka yi ilimi suka fahimci addinin musulunci. Duk girman mutum ko da a jahiliya shi babba ne, misali irin su Abu Sufyan, kaga a zamanin jahiliya kafin manzo Allah ya zo a aiko shi a matsayin annabi, su ne sarakuna a Makka, su Abu Sufyan, su Umayyah bin Khalaf, duk wayannan manya-manyan wanda suka takura wa manzon Allah a Makka, ai su ne shugabanni a lokacin. Amma daga cikin su Abu Sufyan, ana gaba da za a yi Fatuhu Makka, sai ya lallabo ya ce ya musulunta, sai ya kamshi addinin musulunci. Sauran kuma da yawa ma an kashe su tun a Uhud, tun a Badar an kakkashe wasu. Sannan shi ya zo ya karɓa addinin musulunci, sai kuma musulunci ya ba shi girman shi, aka tafi da shi da girman shi, don har manzon Allah ya aure shi ko Hindu ko ita ce Ummu Habiba, Hindu imra'a bintu Abi Sufyan, ga kuma ɗan shi Muawiya bin Abu Sufyan. Duk sai suka zama suna da girma kuma a cikin Qurayshawa har yanzu ana girmama shi, ana mutunta shi, tare da cewa manzon Allah ya karɓa ragaba komai na shugabanci, amma kuma shi ma ya daga cikin yana da girman shi, ana girmama shi a musulunci. To wannan shine misali khiyaru fa khiyarukum fil jahiliya, wato zaɓaɓɓanku a cikin jahiliya, khiyarukum fil islam, shine wato zaɓaɓɓanku a musulunci, amma da sharaɗin idza faqih, idan suka fahimci addini, suka san meye musulunci. Da haka duk girman mutum in bai fahimci addini ba, to ba za a ba shi shugabanci ba. Yawwa, yana daga cikin sharaɗi na shugabanci na zama wa dattijo ka san addini. Idan ka san addini to sai ka ga an jawo ka kusa, ka san halal da haram, ka san abin da yake daidai, ka san abin da ba daidai ba, kuma kana da fikira da tunani na dattawa wanda za a nemi shawararka, me ya dace a kaza, me ya dace a kaza, sai ya ba da shawara daidai wacce ta dace. Allah ya samu dace. Babul ihsani ilal barri wal fajir. Musulunci ya ce ka kyautata wa mutum nagari da kuma fajiri. Wannan shine wurin ihsani, wurin kyautatawa, Sawa'un in wannan ba mutumin kirki ba ne, amma an zo rabo na adalci, to shi ma ka bashi. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن أبي حفصة عن منذر الثوري عن محمد بن علي بن الحنفية. Wannan jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya, daga cikin zuri'ar Fatima, ɓangaren Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu. Yace: hal jaza'ul ihsani ila al-ihsan? Shin sakamakon kyautatawa ai shine kyautatawa? Duk wanda kyautata maka, to ka kyautata masa. Da haka wurin kyautatawa ba bambanci tsakanin mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, mutumin banza. Al-ihsan ila al-barri birri wal fajir, mutumin kirki, albarri wal fajir, duk za a kyautata musu. Imana kada ka ce a kai tafi da Allah, kai za ka zama mutumin kirki ba ne. A in yi cancanci ka kyautata masa, to ka kyautata masa, domin wurin ta hanyar kyautata wannan za ka jawo shi zuwa ga kyau ya zamo nagari. Yanzu misali, akwai wani wanda aka bani labarin shi yau ɗin nan. Yaro ne wanda ya zama criminal, ya zama mutumin banza, sace-sace, ba dama a aje abu a cikin gidan uban, har tasilin ya shiga ya kwashe kuɗi. Ya zama dai criminal haka, shaye-shaye wurin 'yan banza da sauransu. Sai uban ya kyautata masa, sai ya ɗauke shi, sai kai shi wani gari cikin arewa nan, wurin Bauchi, kai shi je karatu. Da za a kai shi wurin Kano, kasan Kano suna da masu sa mutane a mari ɗin nan. Ce a bi shi a hankali, a ta mai addu'a. Aka ɗauke shi aka yi shi Bauchi, aka danka shi wurin wani malami, ya zauna ana ta karatu. Yaron nan har ya yi sauka Alƙur'ani. Kai yanzu haka da muke magana ya zama ladan, ya zama ladan. Kaga an kyautata masa kenan, saboda ta hanyar shi dan adam idan ka nuna mai hanyar alkhairi, ka jawo shi a jiki, to sai ya zama nagari. In mutumin banza ne, a hankali a hankali, domin a ɗabi'atu tasruqu ɗabi'a, ita halayya da kyautatawa tana satan ko aboki ne. Don haka maza Allah ya ce fanzur man yukhali, ka dubo waye zai zama abokinka. Eh, aboki, ɗabi'ar aboki tana satan aboki. Da za ka ga ɗanka yana mu'amala da mutumin banza, to yi ƙoƙari ka samu wani nagari ka ce ya dinga zuwa wurin shi. In ɗaukan karatu ne, in mu'amala ne, haɗa shi da shi. To a hankali za a sace ɗabi'ar shi da halayyarsa, sai ga ya zama ɗaya da wancan. Su tafi masallaci tare, su ci abinci tare, su yi mu'amala tare, a koya mai karatu ko kuma a mai. To wannan mu'amala za ta sa a janye hankalin shi daga wancan al'amari, ya dawo ya zama mutumin kirki. Allah ya sa mu dace. Ina ganin saboda mun haɗa sallah za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Abu mu gama. Okay, to qala, sai ce hiya musajjalatun lil barri wal fajir, wato ita kyautatawa an aiko ta ne ko kuma an rubuta ta ne, domin as-sajlu bi ma'ana katabu, an rubuta ta ne lil barri wal fajir, an rubuta ta ne, kyautatawa tana kan mutumin kirki da mutumin banza, duk za a kyautata musu. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah yake cewa qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ne ya ce musajjalatun ay mursalatun, ay an aiko ta ne, domin ita kyautatawa an aiko ta ne ga wanda yake mutumin banza da mutumin kirki, duk za ta yi aiki, mana tana aiki a kansu. In wannan ba nagari ba ne, wannan nagari ne, sai ka sanya ka kyautata musu in ta kama a kyautata. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.